Alhamdulillah, zan ce bayan rantsaswar da mai girma gwamna bai yi ƙasa da gwiwa ba, ya inda ya banzama wurin kawo walwala da jin daɗin mutanen jihar Kebbi haɗe da ma'aikatan gwamnati. Kamar yadda kuka ce, da hawan shi less than a year, mai girma gwamna ya yi abubuwa na jin daɗin mutanen jihar Kebbi. Da farko dai ya fara da gine-ginen kataɓaran hanyoyi na cikin gida da na cikin gari. Bayan nan, cikin ƙudurinsa na cewa yana son ya maido da martaban ma'aikatan gwamnati, bai tsaya ba kuma bai yi ƙasa da gwiwa ba, sai ya fara batun farfado da ginin nan na kataɓaren ginin nan na secretariat, wanda yake a yanzu an yi nisa, an kusa kusan kashi 85 insha Allahu an kai, wanda ke ƙudurinsa shine ya ce a baya zama a jihar Kebbi tana girma amma ba mu da babbar secretariat inda yake kowa ana can tsurbi tsurbi tsurbi, wannan na wancan wuri, wancan na wannan wuri. Sai ya ga bai cancanta ba, ya kamata a kawo su ma'aikata su zama ƙarƙashi wuri guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda in kana buƙatar wani abu ba sai ka je nesa ba wurin ɗan uwanka, irin mu'amala dai ta tsakanin ministries da sauransu, ba sai ka haita ba ka je neman wani abu ga nan gida. To alhamdulillah, wannan kataɓaren gini ya taimaka mana ƙwarai gaya. Sa'an nan kuma yana cikin ƙudurorin mai girma gwamna, wanda yake abu ne wanda ya ƙudurin gwamnatin tarayya, aka ƙirƙiro ma'aikatun ne da dama, kamar ministries, ya ƙirƙiro ministries guda kusan tara, wanda yake dama ƙuduri ne na gwamnatin tarayya. Akwai offices kamar waɗanda suke nan, da ya zo nan ya ga dai condition ɗinsu bai kamata ba su kasance haka nan, ya kamata a yi ƙoƙari a gyara su. Su kuma waɗannan sabbin ministries da aka yi identifying wurare daban-daban, to ya tanadi kuɗi da dama da ya ce to lalle shi ma'aikaci ya kamata a gyara mai muhallinsa da shauransu. To su waɗannan ministries guda tara inda aka offices inda aka samu, ya ba da kuɗi maƙudai inda ya ce ya kamata a gyara su domin walwalan ma'aikatan. Sa'an nan akwai malaman makaranta. Shi mai girma gwamna da yake shi ma kasan malamin makaranta ne, yana zuwa sai tunanin kai me zai yi ya saka ma malaman makaranta. Sai ya diba ya ce to ya kamata lalle shi ma ya ga ya ƙara tsawon elongation na lokacin aikin su, su ma don su samu walwala. So sai ya daga, da sukan yi murabus sun shekara 35 zuwa shekara 40.
Wato an ƙara musu tsawon aiki
na shekara 5. Sa'an nan kuma in kila ka zo ka san dama in ka za ka tashi murabus, kila ko dai lokacin aikin da kai na shekara 35 ko kuma shekara 60. To shi na shekara 60 sai mai da su shekara 65, domin su ma ma'aikata su ci gajiyar wannan mulki nashi. Yawwa, sa'an nan kuma in ka lura akwai salary na ma'aikatan lafiya da zuwa abin nan yana damun shi, yana ganin kamar waɗansu ma'aikatan mu na asibiti suna barin asibitocinmu suna zuwa waɗansu asibitoci da suka hi su ƙadarin salary. So sai ya ga haka bai cancanta ba. To yana cikin abubuwan da yanzu ne ce shi ma ya ƙoƙari ya ga ya biya abin da waɗancan ke biya, saboda kauce ma gudun ma'aikatanmu na lafiya su koma waɗansu wurare. Shi ma ya ɗaga wannan abun gannan daraja albashinsu. Ta ɓangaren kuma gratuity, to sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gwamnan ma a matsayin shi na ɗan Labour da ya zo nan ya ce to gaskiya wannan manufar da aka sa inda gwamnatocin da suka shuɗe suka sa gaba, to shi ma ba zai kasa da gwiwa ba. Aka ga shi mai girma gwamna ya kashe kuɗi sun yi sama da biliyan 3 Tun da ya dan hau dan matsayin dan lokacin gada, ya kashe kuɗi sun kai biliyan 3 domin hitan ma'aikata hakkin su waɗanda suka yi murabus. Sa'an nan wannan ya haɗa da ma'aikatan da suke jiha da local government da kuma malamai, teachers. Yawwa, sa'an nan kuma akwai offices na liaison offices saboda gudun encroachment. To duk ya biya dai za sa ya sa an gyaggyara su kuma an zagaye domin gudun kada a samu encroachment, waɗansu su shiga cikin hilin su ɗauke. To baccin shi mai girma gwamna ya yi abubuwa da yawa. Kaga kaman batun salary, shi ma da ya zo nan bai tsaya ba, ya ce to lallai salary dole a biya shi kahin ƙarshen wata. To saka ga wasu wata na 20, kwana 20, kwana 22, kwana 23 an biya salary. Su ma masu dan pension waɗanda suka yi ritaya, su ma alhamdulillah, wasu amma sukan ga alert kahin ma ma'aikacin gwamnati ya ga alert. So alhamdulillah, mu za mu ce gwamnatin ta mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris, sai mu ce alheri ne gare mu baki ɗaya, saboda baccin shi, baccin wannan ƙauna da yake ma'aikata, su ma mutanen jihar Kebbi sun ga abubuwa na alheri wanda gwamnatin ga take ta yi. Kaga su ma sun shaida, saboda ga su kamar taki ya yi ta saye yana bayarwa kyauta, hatsi an ta saye kyauta ana raba ma jama'a. To za ka ga dai virtually akwai walwala, gaskiya an samu walwala matuƙa. Sai mu ce mai girma gwamna Allah ya saka mishi da wannan ƙuduri da ya sa gaba na kyautata jin daɗin jama'a, al'umma baki ɗaya.
Amin summa amin. Ai ranka, idan muka duba musamman kyautata albashin likitoci da aka yi, ba wai na ma'aikata kaɗai ne aka yi ba, na al'umma ne baki ɗaya. Domin kaga lokacin da suke ansan ƙaramin albashi a matakin jiha, suna gudu suna kuma manyan asibitoci na tarayya. Ta haka ne al'umma su, al'umman jiha su suke wahala wajen rashin samun ƙwararrun likitoci tare da su. Amma yanzu da mai girma gwamna ya gyara mana likitocin albashin, suka tsaya suka yi ma sai su ma al'umma aiki yadda ya kamata, wanda a da mutum zai sheka ya je medical center ko wani wuri nesa daban dan ganin cewa nan asibitocin gwamnati babu ƙwararrun likitoci. To kaga yanzu wannan ya kau, kaga su ma jama'a baki ɗaya sun samu sauƙi kenan.
Sauki, eh, alhamdulillah, lallai wannan kuduri na mai girma gwamna gaskiya abin alfahari ne. Yanzu in ka diba martabar asibitin nan ta Sir Yahaya ta fara dawowa, saboda ma'aikata sun ga lallai magana gada gwamna ya ta batun ƙara musu salary ta zama gaskiya kuma an yi. Saboda haka nan waɗanda suke da niyyar su gudu su bar wannan wuri yanzu sun dawo sun zauna, alhamdulillah, sun kama aiki gaya matuƙa.
Na ranka da ina ganin karken da kila ma har da wani sauran dawa za su yi, domin misali idan a ce mutum ɗan Kebbi ne ya koma kila Kaduna ko wata jiha can ko kuma wani wuri nesa ƙarshen gwamnatin tarayya, a biya shi albashi daidai da wanda za a biya shi a birnin Kebbi, to a can fa baya cikin, na farko baya cikin dangin shi, sannan akwai abubuwan tsadar rayuwar suke ba irin nan birnin Kebbi ba ne. Ashe ko ina ganin zai dawo gida cikin yan uwan shi ya taimaka ma al'umma tun da albashin da wancan da wancan duka ɗaya ne. Ni kan a tunani na da ni ne haka zan sai in dawo gida ke.
Tunaninka daidai ike, amma ba nan ma gwamnati kawai ta tsaya ba, dan gwamnati tana da ƙudurin saman masu bashin mota, ko kuma za a yi ta gine-ginen gidaje wanda za a ba su a dinga zame musu cikin ɗan salarin ga kaɗan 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 kaɗan. To wannan ma manta da wannan magana, kana can kila kana ɗan samun kuɗi, amma kuɗin na tahiya wurin kana taimaka ma waɗansu can. To wannan ƙuduri na gwamnati zai ƙara sa su dawo a gurguje, waɗanda ma suka tahi su dawo cikin ɗan lokaci kaɗan, saboda wannan ƙudurori na gwamnati za ta gina gidaje inda waɗanga likitoci da sauran ma'aikatan lafiya za su zauna ciki. Naka yi kira ga ma'aikata, to kun dai ga abin da gwamnati ta yi muku. Gwamnati ma wannan wadda ta ƙarƙashin Dr. Idris Ƙauran Gwandu, wanda yake inda aka hito can da ban ce ba a yi ba, sauran gwamnatoci sun yi, amma wagga ta Ƙaura, to sai dai mu ce alhamdulillah, gaskiya kamar ita ce kan gaba ga irin waɗannan. To saboda haka nan kai ma'aikacin gwamnati, inda aka hito ba a yi maka waɗansu abubuwa ba, ga su yanzu ka same su, To me ya rage maka illa ka hito kai ma ka mai da biki? Kullum maganar da nake, ko ni nan shi sa kake ganin kamar na hi kurkusa da waga gwamnati da duk baya inda aka hito, saboda ni tausai da ƙauna da kuma waɗansu policies da naga gwamnatin ta sa gaba na jin daɗin ma'aikata gaba ɗaya. Ni ka gani nan da ko mota ba ni da, ko mota ba ni da, amma alhamdulillah ina cikin waɗanda gwamna sai ma mota. Ya ce, "Kai, bari in sai ma ka taɓare mota domin ka tabbatar da lalle kai ma ka tashi tsaye ka zage." Ya ni ma na ma'aikata. To kaga alhamdulillah, ba nan kuma ya tsaya ba. Akwai waɗansu ma'aikata lokacin da duk waɗancan gwamnatocin suka shuɗe, permanent secretary da suka yi ritaya, dan hakkin nan nasu aka yi ta tsalle, aka yi ta janjalimbo, sun kai su 24. Ya ce shi bai damu ba, irrespective of party ba, a'a, haki ne na dan na civil servant, dole abun su abu. To cikin ɗan lokaci kaɗan duk ya ba da approval, wallahi aka biya waɗannan permanent secretary na dindindin waɗanda suka yi ritaya. Mai girma gwamna ya biya kuɗin hutu da na 2023 da na 2024, kuɗin hutu wanda yake kuma ya taimaka gaya wurin ma'aikata lokacin da kuɗin suka zo. Lalle sun zo lokacin da suke da bukatunsu. Ya ka sai mai taimaka mai girma gwamna addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara ba shi fasaha da na tahiyar da jihar Kebbi baki ɗaya, kuma Allah ya kama mana, ya kama masa baki ɗaya.
Ba wai ma'aikatan kaɗai ba, su kansu masu ritaya yanzu hankalinsu ya kwanta saboda ganin cewa da zarar mutum ya yi ritaya ba da jimawa ba ana biyan shi haƙƙoƙinsa.
Eh, wannan gaskiya ne. Kamar wanga ma watan da ya shuɗe mun samu mutane sun yi doubling, saboda da suna ta tunanin kila in sun yi murabus babu abin da zai biyo. To amma yanzu tun da an kai ma kan gaba da kowane wata in dai ko da ya kawo mana monthly, mun kai backlog ɗin nan da ake biya da bashi da ya taru, yanzu babu shi. Mun kai gabar wata wata ana kawowa muna yi. Wanga watan gashi nan shi ma zan kai mai girma gwamna. Mutane da yawa sun yi murabus saboda sun ga ana biya wata-wata. To mun samu mutane da dama waɗanda da sai su zuƙe su ƙi wucewa saboda tunanin a to ka kusa ka a ƙarshe, amma kuma kana jin daɗin aikin, sai ka ƙi tahiya. To shi yake kawo issue ɗin nan na overstay da waɗansu abubuwa, pension wrongly. Shi sa muka dan dakata waɗannan abubuwa. Amma abun alfahari yanzu ina dai son in shaida muku ne, saboda wannan kuduri da gwamna ya ci gaba da na biyan gratuity da hakkin ma'aikaci, an kai mutane suna ta tafiya, alhamdulillah, suna applying, kuma an kai gaba wanda yake monthly monthly, kowane wata muna samu ana kana retire, next month kana samun kuɗinka. Wannan watan zai shigo ka karɓi abunka, kuma 100% ne, ba inda aka yi to can baya ba da ake cagon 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 cagon. A'a, wannan kashi 100 za ka karɓi salarin ka domin wannan abu ya taimaka maka ka je kai waɗansu abubuwa da ka kasa yi lokacin da kana cikin aiki.